Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Bai cikin ƙaya, kashi na 14. Kofin ya matse cikin hannunsa yana kankance idanu, a baza ta ce, "Mummy, me ya kawo sanadin hakan?" Duk da ita ma Mummy bata san sanadin ba, sai daga banta ya faɗi. Cikin ɗan ina ta ce, "Yaro na san ruwa ne ya kwashe ta ta faɗi. Ka san Shahuda ba ta jin magana akan saka shigun takalman nan masu tsini." Karan farko da ya saki wani lallausan murmushi da ya sa kuma tansa lotsawa. Ya kai kofin da Mummy ta basa kan bakinsa ya shanye abin da ke ciki gaba ɗaya, ba tare da ya ba Mummy amsar maganar ta ba. Ko da ya mika mata kofin sai mayar da kansa ya kwantar jikin kujera ya shiru tamkar mai bacci. Gaba ɗayansa ido suka zuba masa. Gaba ɗaya ne da Jawad yake ya ba wa Dad mamaki, amma sai bai kawo komai a ransa ba. Ya danganta hakan da yanayin aiki ne maybe. Tabbas ran Jawad a ɓace yake, amma baka isa fahimta hakan akan fuskarsa ba. Kusan mintuna 30 ya ɗauka zaune kafin ya miƙe da shirin tafiya, a cewarsa zai je ya dawo. Da kallo duk suka bi shi, idan Amila tamkar zai faɗo ƙasa kuwa. Gani take tamkar abin da suka aikata zai je ya binciko. Salman ya soke da nauyin numfashi da faɗin, "Wai me ya kawo wannan matsalar ne?" Jack da Amila suka kalli juna kawai, kowanne na haɗiye yawu da sauri, dan ba san amsar da za su ba wa Salman ɗin ba kuwa. Dad kam sama ya nufa, ya ce Momi ta zo yana son ganin ta. Ko da suka karasa ɗakinsa sai turki Momi da tambayoyi. "Aisha, me kuke ɓoyewa ne?" Kamar ya daɗin su? Ya ina tambaye kina tambaya ta. Yanayin yaron nan kawai ya tabbatar mana akwai wani abu da ni ban san shi ba. Sannan na miki tambaya me ya kawo sanadin zubar jinin. Kin ce mini kima baki sani ba, tana ɗaki tana bacci. Amma ga shi kin sanar masa faɗuwa ta da takalmi. Menene gaskiyar zancen? Wallahi daɗin ni ma sai da na faɗa ne na fahimci na yi kuskure. Amma kamar yadda na sanar maka ban san menene sanadin ba. Dan tana ɗaki a kwance ne. Kai da ya dafe na bubbugawa. Ita ma Momi zama ta zuba tagumi tana zancen zuci. Babban fatan ta kawai a ce cikin nan bai zube ba. Sai dai ita kanta zuciyarta na rawa akan kaddi Shahuda bata ji kwabar da suka yi mata ba. Sai ta aikata ƙudurinta kamar yadda take buri tun farko akan cikin. Kai, amma da yarinyar nan ta cuce su wallahi kuwa. Likitocin nan sai da suka samu daidaituwa komai sannan suka fito. Har lokacin da Mummy ba su sako ba. Amina ta matsa kusa da doctor ɗinsu, cha ta yi zo za su yi magana dan Allah. Tashi yayi suka yi waje. Babu wanda ya san me ta faɗa masa, kusan dai mintuna 10 sai ga sun dawo fala. Ita ce ta haura sama ta kira su Momi. Duk da ya musu bayani cewa cikin jikin Shahuda dai ya zube. Tambayar farko da suka haɗa baki wajen jefo masa shine menene sanadi. Jim kaɗan yayi kafin ya ɗan gyara zamansa. Eh to, Alhaji, matsalar dai kamar daga mahaifarta ne, dan ba ta da ƙwarin riƙe abu mai nauyi. Yanzu kuma cikinta ya shiga wata na uku, shi yasa ya fara nauyi kaga. Kai da jinjina daga shi Hamomi sun gamsu da hakan. Sai yanzu yake jin zargin da yake ya bar ransa, ya gamsu da bayanin matar tasa. Amma kuma ta yi gangancin ce mashawar takalmi ne ya kada Shahuda. Ita ko Momi da can kasan zuciyarta kamar ta hauka take ji, dan gaba ɗaya kalmar zubewa cikin nan ta gama birkita mata lissafi. Kallo ɗaya ma za ka yi mata ka fahimci ba ta cikin nutsuwarta. Shi dai doctor ya musu ƙarin bayani akan idan Shahuda ta tashi, tare da cewa zai je asibiti, idan ya taso daga aiki zai biyo bata magunguna. Ko da Jawad ya koma ofis, harkokin gabansa ya ci gaba da yi tamkar babu abin da ke damunsa, sai dan ciwon kai da yake danganta nasabarsa da jininsa da aka ɗiba. Maimakon kuma ya samu nutsuwa ya huta, sai hakan ta gagara. Dan bayan kamar awa 2 ma asibiti suka je shi da Hafiz, duba Alhaji Kokino da jikinsa yayi kyau alhamdulillah. Dukan iyalansa na wajen, shi ma ganin Jawad jikinta haɓari yake, shi ko bata san yana da abin da ke cin ransa ba. Ko da take shi sa hannu kawai ya daga mata, ko kallon arziki ma bata samu daga gare sa ba. Basu wani jima ba suka baro asibitin, kasancewar su 'yan sandan farin kaya. Ba kaki suke sakawa ba, sai babu ruwan kowa da su. Babu ma wanda ya kawo ransa 'yan sanda ne su, sai dai iyalan Alhaji Kokino da suka sani. Bai sake waye gidansa Shahuda ba sai da ya tashi daga aiki. Daga nan ɗin gida ya wuce, ya yi wanka ya kimtsa, bayan ya sha tili zame masa amini yanzu. Ya fito cikin kayansa masu taushi farare masu tambarin Adidas. Kamshin sa yake fitarwa a hankali. Yau ma da kansa ya tuka motar zai fice. A gida suka yi karo da yaron kawu Saminu, Mas'ud. Sauke class ɗinsa ya kamar yadda Mas'ud ɗin ya yi shi ma. Cikin mutuntawa suka bawa juna hannu, kowanne yana daga mota bai fito ba suka yi musabaha. Kowanne tambayar iyalan ɗan uwansa. Daga haka cewa da ya fice, Mas'ud kuma ya ciki. Rediyo suka yana saurari har isa unguwar Shahuda da ke shiru babu hayaniya. Duk da babu wutar lantarki, kowane gida zaka hange sa da hasken janareto, tunda unguwar da irinsu ne masu hannu da cuni. Yana yin wani mai gadi ya buɗe da hanzari, dan ca yake burgutaccen nan ne Kasim. Salman da Jack na zaune a harabar gidan can gefe, dukansu kowa da sigara a hannunsa yana zuƙa suna fira. Salman ya saurin jefar da tasa ya taki da kafa saboda ganin motar Jawad. Nesa da su kaɗan ya yi fakin, duk da ya gansu ko kallo ba su ishe sa bai rufe motar ya ciki abinsa. Babu kowa a falon gidan, amma TV tana babatu. Tsaye yana bin falon da kallo kamar wani bakonsa, hannayensa dukansu na cikin aljihun wandonsa. Amila ta fito daga kicin hannunta ɗauke da kofin ti da kuka ya haɗa wa Shahuda ta amso mata. Sosai ta firgita da ganin Jawad, inda ta yi baya ma kaɗan ya rage ta zubi da shayin. Ɗauke idan sai daga kanta tamkar bai san halin da ta shiga ba, sannan ta yi masa, bai amsa ba sai kansa kawai da ya gyaɗa mata. Cikin ina ta ce ya hau sama, Shahuda na can. Duk da ya yi ɗan mamaki mai da ita sama bayan ya san ɗakin ta a ƙasa yake, amma sai bai ce uffan bai bayan Amila. Amila ce ta sanar ma Momi da zuwansa. Momi ta ɗan ɗaga murya tana faɗin ya shigo mana. Jawad da ke ƙofar ɗakin tsaye duk yana sauraron su, tura ƙofar ya shiga da sallama. Kallo ɗaya mace guda da ke kwance a gadon don bata daɗe da farkawa ba. Ta dai wanka don ɗaure take da tawul fari. Da ka ganta ka san bata da lafiya don ta yi zuru-zuru ta ƙara haske sosai, ga idanuwa sun kuma yi waje.
Gaisar da Mummy da ta miƙe ta amsa suna ficewa ita da Amila daga ɗakin. Tunda suka fita sai ya shiga ban ɗakin da kallo kamar ya ajiye wani abu a ciki. Hakan ya saka ita ma Shahuda ta bi shi da kallo, ƙirjinta na wani bugawa kamar zai fito. Kusan minti 1 yana kalle kalle kafin ya koma baya. Jingina ya da bango, hannayensa duka harɗe da ƙirjinsa. Kafarsa ɗaya a jiya ƙasa, ya tokar ɗaya a jikin bango. Ya tsira ma Jojo karen Shahuda da ke kwance kusa da ita ido, ko kibtawa baya yi. Sai faman cizon leɓensa na ƙasa yake yi. Shahuda da jikinta babu ƙwari ta miƙe zaune da kyar ta jingina da fulo. Kofin gefenta ta ɗauka tana juya cokali a cikin shayin da Amila ta kawo mata. Ta dago idanunta ta sake kallon sa. "Bibi, ka zauna mana." Ta yi magana a matuƙar sanye yayi. Ali bai ce mata ba, sai kafarsa da ya sauke yana ci gaba da kallon Jojo. Ya tako a hankali zuwa gaban gadon ya tsaya a kanta. Sai kuma ya ɗora tsaftatacciyar kafarsa a saman gadon yana zuba mata idanunsa da suka canza launi baki ɗaya. A bazata ta jiyo muryarsa a kausashe yana faɗin, "Wani likita ne wannan aiki?" Dakewa ta cikin nuna halin ko in kula ta ce, "Wani aiki kuma Bibi? Kai ne fa ka bani jini kuma duk ɗinmu ne ya ɗiba. Wani kuma aiki kake buƙatar sanin wanda ya bayan wannan?" Kafa sai sauke ƙasa yana sakin wani murmushin da ya saka zuciyar Shahuda harbawa da ƙarfi. Kujera ya jawo ya zauna ya ɗora kafarsa ɗaya kan ɗaya, ya kuma tsuke fuskarsa yana kafa mata rikitattun idanunsa. "Huda, kin san sunan aikin ɗan sanda kuwa?" Kanta da girgiza masa a hankali, yanayin da fuskarsa take ya sake ruɗa ta. Sauke kafa sai ya ɗan rankwaɓin da za su sake samun kusanci. Cikin magana ƙasa ƙasa tamkar mai raɗa yana kaɗa mata yatsun hannunsa biyu yana kuma fito idanunsa waje ya ce, "Wasa ƙwaƙwalwa, don haka ki faɗa mini menene gaskiyar zance akan cikin nan." Babu shiri Shahuda ta saki kofin shayin ta ƙasa, ya zube kofin ya tarwatse. Murya na rawa ta ce, "Bibi, wace magana ce wannan? Kana zargin ni na zuba kenan?" Wani murmushi ya saka mata yana bin kofin da ke tarwatsa a ƙasa, ga shayin ya jike masa kafafu da kallo. Ya wani wulƙita idanu lu yana mai dubansa gare ta. Har lokacin fuskarsa da murmushi wanda ita ta san ma'anarsa, san ba na farin ciki ba ne. Ya janye kafarsa daga lemar ruwan yana miƙewa tsaye. Kiɗin hannunsa ya shiga kaɗawa, ya taku ɗaya biyu kamar zai nufi hanyar fita, sai kuma ya juyo gare ta yana nuna ta da kiɗin. "Huda, ne miki farin sanin da ko iyayenki ba su gama nutsuwa sun miki ba. Tun muna mu biyu a ɗakin nan ki faɗa min da haɗin kan wa kika aikata." Cikin son kare kanta ta aro jarumtar dole ta fara musu bayanin abin da likitan su ya faɗa. Uffan bai ce mata bai zaro hankaci ba aljihunsa yana risinawa ya ɗauki wani abu a ƙasa. Ta kuwa ya dawo gabanta, ƙafarsa ya maida saman gadon ya nuna mata sirinjin da ya ɗauko. "Ki bani amsa da gaggawa kafin na kai makura. Wanda likita ne ya ba da?" Karan farko a rayuwar Shahuda da ta so karanto wata addu'a a harshenta saboda tsagwaron tashin hankali da rudani. Sai dai bata san ma me ya kamata ta karanta ba tunda ba addu'o'in ta sani ba. Kanta ta shiga girgiza masa tana hawaye da matsawa baya. "Bibi, ni ban san komai ba wallahi, wannan abin ban san wane ne ya kawo sa ba. Sai dai idan likitocin nan ne suka yadda shi ba su lura ba. Ka yadda da ni dan Allah." Cikin halin ko in kula ya ce, "Ba dole ma na yadda da ke ba 'yan mata." Yi magana da ɗaukar leda a saman miro ɗin da ya saka sirinjin. Ko kallon ta bai sake bai juya ya fice daga ɗakin, cike da izar da ɓacin rai ya haddasa masa. Da ƙarfi Shahuda ta yi yunƙurin miƙewa tsaye don ta bisa, sai dai rashin ƙwarin jiki ya sa jiri ya kwashe ta ta koma saman gadon ya rabta kwanta. Hawaye na gudu saman fuskarta. Ita kanta yanzu ji ta yi tana buƙatar cikin ma, ko don tashin hankali da tsagwaron bala'in da ta hango cikin idanun Jawad. Mummy da Amila na falon, sai dai Amila ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai kai kawo take tsakanin kujeru, gaba ɗaya na yin Jawad ya kuma tsorata ta. Duk da AC da ke aiki a falon zufa ce ta tsatsafo a goshinta. Sai Mummy ta lura da halin da Amila ke a ciki, amma ta kasa tambayar da me ke damunta. Dan tunda aka shaida musu cikin nan ya zube komai su kukuce mata. Kuma Ma'atuka ta kasa kira ta sanar mata balle sauran ƴan uwanta. Sakowa Jawad a fusace daga sama ya katse mata tunani. Daga ita har Amila suka zuba masa idanu kamar yau suka fara ganin sa. Bai ko kalle su bai ficewarsa saboda shi ya san shika rashin mutuncin da ya shirya kowa a gidan akan cikin sa. Sosai abin da Jawad ya yi kuma birkita zuciyar Momi, haka ma Amila da ta san dokar. A bakin ƙofa Jawad da Kasim suka ci karo, kallon kallo suka yi ma juna. Shi ko Kasim din ya bisa da kallo har sai da Jawad din ya shiga mota ya bar gidan, sannan ya taɓe bakin sa. Cikin falo ya karasa shiga inda ya samu Momi yadda Jawad ya bar su. "Momi, me ya kawo wancan shashashan gidan nan kuma a daren nan?" Momi da ta maido kallon ta ga Kasim ta ce, "Kamun wannan tambayar bayan ka san matarsa tana a gidan?" Zama yana jan tsaki, to ba gidansu ta zo ba? Halan zuwa ya ce su tafi taƙi, dan na ga yana faman haɗiyar baƙar zuciyarsa da wata rana za ta zama ajalinsa. Kai kawai Momi ta iya girgizawa tana haɗiye yawu da kyar, bayanin dukkan abin da ya faru da Shahuda ta bashi. Kasim ya miƙe zumbur yana faɗin, "Momi, anya yarinya nan ba ɓarar da cikin nan ta yi ba ko da gangan?" "Wace irin magana kake haka Kasim? Yanzu fa na gama maka bayani akan abin da doctor ya faɗa mana dangane da mahaifiyarta ce ba ta da ƙwari." Saurin katse Momi yayi da faɗin, "Kai Momi, impossible. A wannan fushin na Jawad akwai magana. In kuwa har da gaske ne abin da doctor ya faɗa to lallai shi bai yadda ba, kuma zai yi bincike." "Bincike kuma bros?" Amina ta faɗa tsigil cikin sarƙewar harshe. Kallanta Momi da Kasim suka yi, Momi dai kuma rikitar da ita suka yi. Shi ko Kasim ya kafe Amina da idanu don yanayinta ya tabbatar masa bata da gaskiya. Kafin ya sami damar yin wata magana Salman da Jack suka shigo falon. Wucewa Kasim ya sama wajen Shahuda, hakan ya sa su masu Momi taki masa baya su duka suka bisa. A yanda duk suka tarar da Shahuda ne ya tabbatar musu akwai matsala, kusan duk a tare suka shiga jera mata tambayoyi. Bata amsa na kowa ba a cikinsu sai hawaye da take zirararwa. Mummy ta zauna tare da jawo kan Shahuda ta dora akan cinyarta, kanta ta shiga shafawa a hankali alamar lallashi. Hakan ya saka Shahuda bara sambatu da roƙon Mummy akan Jawad. Jimfa za ta ballo musu ruwa, Amila ta zauna ta riƙe hannun Shahuda tana faɗin, "Haba sister, ki yi shiru mana, ki kwantar da hankalinki, baki da lafiya fa. Insha Allah komai zai zama normal. In dai brother Jawad ne zai huce shi ma."
Yanzu yana cikin ruɗanin rashin ciki ne da halin da yake ciki. Amma ki bashi kwana 2 zai sako ya fahimta kamar yadda kowa ya fahimta. Ita dai Shahuda kawai tana sauraron kanwarta ta ne, amma ita ta san wane ne Jawad da abin da zai iya. Balle ma tun farko ta riga ta saka masa shakku akan cikin tun fil azal. Ta san yanzu kam sai abin da Allah ya yi kawai, amma tabbas akwai ƙura ba ta wasa ba. Jawad kam ko da ya bar gidan gida ya koma, amma tun da ya fakin sai ya gaza fitowa daga cikin motar. Kifa kansa ya sama stiyari ya shiru tamkar mai bacci. Tun yana iya jin motsin wasu daga jama'a gidan da hayaniyar yara, har gidan ya koma ya tsit alamar dare ya ja sosai. Baka iya jiyo komai sai kukan karnuka na gidajen makwabta. Da yake akwai wuta kuma sai unguwar ta kuma samun nutsuwar yin shiru, babu ƙarar janareto da ke hana kunnuwansu zaman lafiya. Tashi ya zaune sosai, ya kwantar da kujerar da yake kai ya ƙara yin balas ɗin samun yin tunani da kyau. San baya sha'awar shiga sashen nan saboda ƙunar da zuciyarsa ke masa. A watannin da ya ɗauka na aurensa da Shahuda bai tsinci komai ba sai takaici da ɓacin rai. Kullum da salon fitinar da take kawo ma rayuwarsa, ga hargitsin aiki ga na gidansa. Ya tuna maganar kakansa da ya taɓa faɗa masa a aurensa da Shahuda. Jawad, na so ka aure irin wadda rayuwa kake da buƙata, amma tunda haka Allah ya tsara muna maka fatan alkhairi. Sai dai ka sani fa shi abu mai kyau abin son kowa ne. Sai dai ba kowane kyakkyawa ba ne kake samun sa ciki da waje mai amfani da amfanarwa. Da kamar wuya a samu cikakken farin ciki a tattare da shi in har akwai tangarɗa tun fil azal. Wani lokacin daga yanayin ginin abu ne a zuciya da kuma rayuwa. Wani lokacin kuma tun usul akwai rashin nagarta, musamman idan an ci karo da sakarcin iyaye wajen rashin yin ginin da addini ya koyar. Ba za ka fahimci komai daga zantuka na ba Jawad sai nan gaba kaɗan. Irin waɗannan yaran abin da za ku haifa ne abin tausayi, da kai kanka da za a jefa cikin garari ba su ba. Amma dai Allah ya sanya albarka da alkhairi a ciki. Allah ya sa mu ce gwamma da aka yi. Nan nauyin numfashi Jawadi suke na rintsa idanu da ƙarfi, wato irin waɗannan tashin hankalin da jahilcin ne kakansa ya hango masa tare da auren Shahuda, wanda shi a baya tunaninsa bai kawo kan haka ba. Kawai ya fi kallon rashin isasshen tarbiyya zai tsaya ne ga tabara kawai, kuma zai iya canza ta da wuri tunda tana son sa. A irin kima da nagartar daɗin su, bai kyauta a ce zuri'arsa ce a wannan yanayin Yahudancin ba. Shikenan dan kaddara ta shigar da kai cikin rayuwar da ba taka ba, sai ka mantar da kanka da zuri'arka tushensu da addininsu da al'adunsu. An san a shekarun da suka ɗauka cikinsu dole ne a samu raunin al'adunsu, dan yau da gobe ta wuce wasa. Balle ma ba zuwa gidan suke ba. To amma bai dace a duk inda ka tsinci kanka ya zama ka manta da addinin ka ko koyarwarsa ba. Dan a ko ina kake Allah ya wajabta maka yinsa da kuma neman ilimin sani a kansa. Lalle na ganin an zo gabar da zai tunatar da dad da momi abin da suka manta, ko kuma son zuciya saka su mai da shi baya, saboda san 'ya'ya ko sakacin su. Haka Jawad ya ta tunani, bai farga ba sai kiran sallah asubahi ya ji. Nan nauyin numfashi ya sauke tare da kallon agogon da ke tsintsiya hannunsa, ya dan matsa idanunsa da suka yi masa nauyi buƙatar bacci. Da kiran yunkura ya tashi zaune, ya buɗe mota ya fita ya nufi ciki. Ji yake tamkar ya bar gidan nan gaba ɗaya yau ɗin nan. Bilkisu. Sosai na samu nutsuwar zuciya zama da su Ummi. Dama ni a rayuwata in har zaka nuna min ni mutum ce kamar kowa mai daraja, tuni nake sakan maka jiki. To inda su Ummi suka amshe ni sai hakan ya sa min ƙaunar su. Nazifa ce dai har yanzu muna sama sama ne. Ni ko halinta bai dame ni ba ko kusa. Abin da ya kawo ni ma na fi son mai da hankali kansa ba matsalar wani ba. Dan na san a halin yanzu wannan ilimin da zan natsu na samu ne babbar katangata, kuma gata na ko da a nan gaba idan Allah ya sa muna cikin masu tsawon rai. Su dukansu babu mugunta suke nuna min karatu. Hatta Nazifa da bata yi na tunda na fahimci manyan mathematics ce, sai nake rabata ta koya min abin da ban fahimta ba. Za ku sha mamakin da take zaunawa ta koya min duk da ana yi ne ana disga ni. A hankali sai na fara fahimta halin kowanne a cikinsu har ita Nazifar kuwa. Tun da fahimcin da halin kowannen su yake sai na ƙara ɗaura ɗamarar zama da shi a yanda yake don na ribanta da hakan. Bayan da lokacin hatta tunani a yanzu, na mai da dukkan hankali na ga karatu sai ko bauta Allah da ke a gaban komai. Kullum ko ina iya ƙoƙarin mika ma Ubangiji kukana. Abin da kuma saka ni nutsuwa da Nazifa san bata wasa da sallah. Lokuta da dama ma ita ke masu Ummi faɗa akan su tashi su yi akan lokaci. Idan har zan tashi da daddare da ta ji motsi na za ga ita ma ta tashi ta yi alwala ta zo kusa da ni ta shimfiɗa abin sallah. Hakan da su Ummi suka ga muna yi sai su ma ya fara tasiri a ransu. Ai suka fara cewa su ma mu tashe su dan Allah. Daga nan sai muke tashin su, ita ma Rebecca sai take tashi da ta addu'o'in su dan ba ta iya baccin da mu ma mun tashi. Fatan mu dai Allah ya tabbatar da nasara a gare mu akan wannan jarabawa. Kun san halin ƙuruciya a irin wannan shekarun namu, dama za ga daga harkar makaranta sai na samari ke tasiri a rayuwarmu. Dan idan mun zauna hira su zura kan ta hira samarin su, ni dai ban da abin faɗa don ko a mafarki ban taɓa saurayi ba. Na tuna sanda ina gidanmu na haya har habaici yake mai innata akan ban da farin jini ne, ba ta cewa komai iyakar ta murmushi kawai. Sai zuwa yanzu ne ni ma nake gaskata maganar su, lalle ban da farin jinin, dan ni dai ba a taɓa cewa ana sona ba. Ko irin soyayyar nan ta ƙuruciya ban taɓa yi ba. Sai dai na ga ƙawayena na yi, har ma a bani saƙon musayar wasiƙar soyayya na kai. Wanka ya samu da ruwan ɗumi ya wanke ruwan jikin, sannan ya alwala ya fito. Jallabiya kawai ya saka ya fito zuwa masallacin gidan da ke a ƙofar gida. Ana idar da sallah ya fice abinsa, dama yau a makare ya zo, da haka yi sallah ƙofa ƙofa. Bai yadda tsayawa gaisuwa da kowa ba haka wannan sai gudo gida ya kwanta. Duk inda tunanin ya so yi masa tasiri baccin da yake ji sai ya ci ƙarfinsa. Kafin ka ce me ya fara sauke numfashi a hankali alamar da ya yi nisa a cikin baccin. A makare tashi zuwa ofis don haka yi ta komai cikin hanzari har ya samu ya kimsa. Ya yi kyau sosai ya fito yana tabbasa kamshi kamar koyaushe. Gimba da tunda zai ke gewayensa yana tunanin ko lafiya, ya yi saurin miƙewa daga wajen su mai gadi ya nufo sa. San babu walwala a fuskarsa, ɗaure take tamau babu sauƙi. Kusan biyar daga matasan 'yan matan gidan da suka fito za su wuce makaranta suka shiga gaishe su kowace zuciya tana riƙe da ƙaunarsa.
Hannu kawai ya ɗaga musu dan bijin zai ma iya motsa baki balle a ji ga magana. Da sauri Gimba ya buɗe masa motar saboda yau da ya san babu wargi a wajen boss. Shi ma sai da ya zagaya mazaunin direba sannan ya fara gaishe sa. Gimba ya kalle sa Tamiro yanda ya gansa kwance a cikin kujera idanu alimshi ya tabbatar lalle akwai matsala. Bai sake cewa komai bai tada motar suka fice daga gidan. Sai lokacin Jawad ya amsa masa gaisuwar tare da faɗa masa inda za su je kafin ofis. Jin asibiti ya saka Gimba tunanin ko bai da lafiya ne. A ƙofar gida suka ci karo da motar yaran da aka ba mu Jawad din yanzu a ofis saboda tsaro su huɗu. Gilas ɗin motar kawai Gimba ya sauke, suka matso suna gaishe da Jawad din cikin girmamawa. Idanunsa ya buɗe na ɗaga masa hannu. Bayani ɗaya ya masa, a kansa Ahmad ya ce yau za su fara gudanar da aikinsu. Daga yanzu duk inda zai saka kafa dole sai da su. Numfashi kawai ba su yi musu nuni da su shiga mota kawai. Umarninsa suka bi, suka rabu biyu, kowace mota mutum uku, ɗaya a gaba ɗaya a baya, ta Jawad tana tsakiya. Shi san bai buƙatar wasu securities tare da shi. Amma su Ahmad ya matsa sosai akan ya bar barin Jawad yana yawo haka, tare da abin da ya faru tsakaninsa da Kasim. Shigo su asibitin suka samu waje suka yi fakin. Kasa daurewa Gimba ya juya ɗarare ya ce, "Busku, baka da lafiya ne?" Idanu Jawad ya buɗe a hankali kan Gimba. Sai kuma ya masa guntun murmushi yana girgiza kai alama a'a. Duk da Gimba bai gamsu ba haka ya fito. Security ɗaya kuma ya buɗe ma Jawad ɗin motar. Ya ja kusan saƙon 20 sannan ya zuro ƙafarsa ƙasa ya fito. Bakin gilas ɗinsa ya ɗora saman ido, alamar dai babu sassauci kenan. Yana tafi suna taki masa baya cikin alamun bajinta mai nuna alamun fushi tattare da shi. Ganin su kawai ya isa ya baka tsoro. Ga su duk sun sha baƙaƙen suit da eye glasses. Fuskoki kan ba a cewa komai saboda ɗaurewa. Sun sami girmamawa mutane, musamman ma'aikatan asibitin. Duk da fuskarsa ɓoyayye fuska ce da ba kowa ya san matsayinta ba, amma yanayinsa da kurjininsa sun saka mutane ganin girmansa a idanunsu. Sannan yanayinsa ya tabbatar da ba ƙaramin mutum ba ne ko da a hasashe, saboda mazajen da ke rufe a bayansa har da masu bindigu a hannun su uku. Sai kalilan da ba za a rasa ba da za su iya sanin fuskar, musamman tsananin kamar da yake da mahaifinsa. Sai daidai sai matar da ke a reception ɗin duk sai ta rikice. Jawad ya kalli Gimba da ke gefensa a ƙasan makoshi ya ce, "Office ɗin Dr. Tayyib." Gimba ya juya kamata yana maimaita mata. Kai ta shiga gida masa baki na rawa tana faɗin, "Okay sir." Ta yi magana tana ƙoƙarin kiran wayar ogan nata Dr. Tayyib. Ban san me ake ce mata daga can ba, tana dai ƙoƙarin yi masa bayanin da zai fahimta, amma da alama cewa yake ba zai samu ganin sa ba. Tsawa ɗaya daga cikin securities ɗin ya wani daka mata. Haka ne suka ta sakin wayar jikinta na tsuma. Gimba ce ta haɗa su da wanda zai kai su office ɗin ko ita ta fito ta raka su. Duk wannan dambarwar da ake, Jawad na tsaye yana sauraron su. Hannayensa duka biyu a cikin aljihu. Nazarin asibitin da mutanen da ke kai kawo a cikinsa kawai yake yi. Duk da matin shigo su kowa ya nutsu waje guda. Dan yanayinsa ya nuna ma kowa dama ba ababen wasa ba ne, balle a gansa a ɗauke kai. Wata nurse ta yi masa rakiya har office ɗin, tana ƙoƙarin yin knocking, Jawad ya ɗaga mata hannu, alamar kar ta yi. Ja baya ta yi kanta arsine alamar girmamawa a gare sa. Gimba ya tura ƙofar, Jawad shi ke kansa tsaye, yayin da yaransa suka jera a ƙofar kamar waɗanda suka zo kama ɓarawo. Takun takalman Jawad suka saka Dr. Tayyib saurin matsawa daga cikin budurwar da ya kwakwame a office ɗin sai na lalibewa. Ita ma nurse ce, sanye take ma da uniform ɗin asibitin. Wani wawan tsaki Jawad ya ja yana ɗauke kai daga gare su. Budurwar duk ta ruɗe sai dukar da kai take cikin alamun jin kunya da firgici. Shi kansa Dr. Tayyib ɗin a firgice yake, ganin cewa da asibitinsa da kuma abin da ya ga yana yi da 'yar mutane. Sai faman sun ne kai yake, ya zo ya zauna a mazauninsa yana ma Jawad ɗin barka da zuwa. Jawad da bai tanka shi bai jeho masa tambaya mai rikitarwa. "Wannan shine abin da kake yi da 'ya'yan al'umma shi yasa ka salwantar min da ciki?" Yanda Jawad ya yi magana a matuƙar kausashe, ya saka jikin Dr. Tayyib bari. Bakinsa na rawa ya ce, "Yallaɓai, wallahi ka ji na rantsi ban san komai ba akan maganar nan ba. Matarka ba zubar da cikin ta tayi." Da ƙarfi Jawad ya buga teburin gaban dakta, wasu abubuwa suka zube, wasu ko tsalle suka canza maka kansu mahallin zama. "Mara mutunci, zaka ci gaba da mun wasan kwaikwayon ne ko zaka sanar min gaskiyar batu kafin na fasa kwakwalwarka da bindiga?" Dr. Tayyib da ya manne da bayan kujera zufa na karyo masa, ya share gumin goshinsa. "Yallaɓai, please calm down. Wallahi ban san komai ba. Yanda na musu bayani shine gaskiyar magana. Mahaifinta ce ba ta da ƙwarin riƙe ciki." Mikiwa Jawad yana wata dariya da tafa hannayensa. Ya tako zuwa gaban kujerar da Dr. Tayyib yake. A saman tebur ɗin ya zauna suna fuskantar juna. Ya ajiye ƴar ƙaramar bindigarsa da ya ciro aljihu ya ajiye gefensa. Wani mugun yawo Dr. Tayyib ya haɗiye idansa akan bindigar. Jawad ya katse sa da faɗin, "Wannan ita ce tambayar ƙarshe da zan maka. Ya rage naka ka bani amsa daidai ko kuma ka sake min ƙarya. Me yasa ka bar ra'ayinta ka zubar min da ciki?" Doctor da ke lafa jikin kujera tamkar magen da ta yi karo da kura a daji. Ya haɗiye wani yawu mai kauri idansa akan bindigar Jawad da ya ɗauka yake jujjuya ta a hannunsa. Tabbas ya san Jawad zai iya aikata komai. Shi ko da bai da laifi gare ya fidda kansa daga cikin wannan bala'in tun kafin kwabarsa ta yi ruwa. Saboda kuɗin Amila ba zai halaka kansa ba a wofi. "Yallaɓai, ka yi haƙuri ka ajiye bindiga, na rantse duk abin da kake buƙata zan sanar maka shi." Cikin wani salo da murmushin mugunta Jawad ya saka ɗan yatsa ya tura glasses ɗinsa sosai yana faɗin, "Good boy, ashe ka san dokar." "Sosai mako yallaɓai." Dr. Tayyib ya faɗa yana jinjina kai kamar kadangaren jangwala gwada ya ga shinkafar manja. Ajiye bindiga Jawad yana rankwafowa kaɗan, hannayensa harɗa a cinyarsa da yake zaune a tebur ɗin. Ɗayar kuwa tana ƙasa ne ajiye. "Ina sauraron ka." Nan ma kai doctor ya jinjina masa. "Magana gaskiya yallaɓai, lafiyar matarka kalau, zubar da cikin akai. Sai dai wallahi ka ji na rantse maka ba ni ne mata aikin ba. An dai kira ni kawai na ceto rayuwarta." Sosai zuciyar Jawad ke tsitsinkewa. Ya zare glass ɗin idan sai na zuba wa doktan wani hargitsatsen kallo. "Amma me yasa ka zaɓi faɗa abin da ba haka yake ba? Haka aikin ka ya koya maka?" "Wallahi a yallaɓai, kuskure ne, ka gafarce ni."
Sauka Jawad ya daga saman tebur ɗin yana taku a hankali yana faɗin, "Maybe na iya yin hakan idan na tabbatar da babu saka hannunka a ciki. Wallahi da gaske nake babu hannuna, ban kuma san komai akai ba." Kuma Jawad ya yi ainihin kujerar da ya fara zama ya zauna. Kafarsa ɗaya kan ɗaya yana aza hannunsa ɗaya a tebur ɗin ya ce, "Dr. Tayyib, ka san da na san ka tun a lokacin da ka fara aiki a gidan Alhaji Ali. Kar ka kuskura wannan karan ka tsinci kanka a harƙallata, don wallahi ba zan maka ragi ba. Na kama ka da ƙarya farko ta faɗa sakamakon abin da ba haka yake ba. Ka sa a ranka ba a mun ƙarya a shani a banza. Yanzu zan tafi. A koda yaushe kuma zan iya neman ka a ofis ɗina. Zaɓin ka ne ka zo akan lokaci ko ka ɓata min lokaci. Insha Allah zan zo yallaɓai, kuma ba zan sake kuskuren yi maka ƙarya ba akan duk abin da zaka tuhume ni akan sa. Good. Jawad ya faɗa yana miƙewa da ƙoƙarin tura bindigarsa ta baya. Bai kuma tankawa Dr. Tayyib bai fice daga ofis ɗin. Bai ci masa gimba komai ba, ya gaba suka sake rufa masa baya har inda suka ajiye motocinsu. Buɗe masa aka yanzu ma ya shiga ya zauna, sannan su ma duk suka shiga suka bar asibitin askwani. Haɗe zuciya kawai Jawad ke ta faman yi, shi kaɗai ya san me yake ji da ƙirjinsa ke zabalbala azabar ƙunar zuciya. Shi Shahuda ta zama da ciki duk da gargaɗin da ya mata akan kar ta aikata hakan. Duk da tunda Jawad ya fice sai ya soke nan nauyi ajiyar zuciya yana share gumi. Miƙewa ya ɗan leƙa kansa ta ƙofar da Jawad bai rufe da kyau ba. Sai da ya hango sun fice sannan ya soke numfashi yana tura ƙofa ya murzaki ya koma jikinta ya lafi, yana rantsa ido hannunsa dafa da ƙirjinsa. A ransa yana ayyana tsaurin ido da tsantsar kwarjinin Jawad. A fili ya furta, "Tabɗi, wannan ai su ne mazajen gaskiya." Alhamdulillah, to yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Ku kuma yi haƙuri bisa ga rashin zuwan labarin jiya, sakamakon wata tangarɗa da aka samu. Da fatan za ku yi min afuwa. Kuma kamar yadda na bayyana a saƙon rubutu da na aika a jiyan cewa a gobe insha Allah za a kawo labari. Don haka mu kasance da ku a goben da yadda Allah inda zan kamo kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.